Gaskiya muna alfahari fa, Allah ya kare mana kai, Allah ya kare mana kai, Allah ya raya.
Ina godiya, ina godiya sosai, Hajiya. Ni abin da ya ja ma cikin maganganun wanga bawan Allah da ya sauka, abin da magana shi ta yi faɗi inda ya ce Fulani sun ce in an kashe musu Bafullace guda sai sun kashe Bahaushe 120.
Kwarai.
To wanga wurin gaskiya ni a nau fahimta da shi, ni gaskiya ina da zafi ko cikin maganganun na in kuna saurara, ina da zafi, ina da tsanantawa, saboda ni ra'ayi na ra'ayi ne wanda gaskiya mutane da yawa sun tana da sauran ra'ayi. Kuma na yarda da ina tsoron ra'ayi, kuma na a bar ni da suke ga ra'ayi na, ni na san abin da ya sa haka. Wannan wurin laifi zan ɗora bisa kai ga laifin mu Hausawa, mu ad laifi wannan laifin. Tunda rai bai rai ba. Me yasa lokacin suka ce an kashe Bafillace guda za su kashe 100, mu ba za mu ce an kashe muna mu kuma Hausawa 100 za mu kashe 200 ko 500? Me yasa ba mu wannan abu ba?
Kwarai.
Duk inda adda Bafillace akwai Bahaushe, duk inda adda Bahaushe akwai Bafillace. Ni bai yiwuwa kullum ina gayi cikin magana da nake gayi.
Tabbas.
Mutum in ka yi ma dangi na barazanar cewa za ka kashe su, kafin karar dangi na sai na karar dangin ka. Ko kai waye.
Tabbas.
Ko kai waye. Ni ina da wannan zafin. Idan abu ne wanda ni wannan laifin sakacin da sakin jiki da sanya da abin da ni Hausawan tura mashi. Yau in a yau an ka kama Bahaushe guda an ka yanka, ku je ku kama Bafillace biyar ku yanka.
Kwarai.
In sun kama Bahaushe biyar suka yanka, ku je ku kama Bafillace 10 ku yanka, za ku gani za su bar wannan abu.
Kwarai da gaske.
To yau mun saki jikinmu mun yi sanyi, har ma su to suna mana barazana, suna cewa in sun kashe ba in an kashe musu Bafillace da za su kashe Bahaushe 100. Me yasa mu ba mu fitowa mu nuna mutane tun da rai bai rai ba? Hausawa ne kuke kashe waken ubanmu. To daga yau da kun ka ɗauki wagga dokar, mu kuma Hausawa mun sa doka duk inda kuka kashe mana Bahaushe ko na ina ne a duniya, mu kuma babu ruwanmu da ƴan uwanku sun yi laifi ba su yi laifi, mu tun da kun yanka su ba su yi laifi, mu za mu yanka naku. Wannan abin tsarin dole sai Hausawa mun fito da shi. Mu ja musu kunne, mu yi musu kukan kura, mu nuna musu cewa mu zakoki ne.
Kwarai.
Mu musu barazanar da cewa tabbas in sun ka taɓa ƙabilar mu kuma ma za mu taɓa ƙabilar su. In zaman lafiya suke so a zauna lafiya, in tashin hankali suke so to a yi tashin hankali.
Gaskiya. Kwarai.
Ina ganin wannan shine maslaha wanga lokaci da ake ciki. Wannan abin shi zai kawo maslaha na cewa a zaka a ja musu kunne a ce to yanzu dokar da za mu saka mu kuma Hausawa, muddin kun ka kashe mana Bahaushe guda, to mu kuma za mu kashe muku mutanen ku biyar.
Abin da ya kamata kenan. Abin da ya kamata kuma idan muka tashi waɗanda suke binni.
Wannan abin ni ina ganin sakaci ne na mutanen mu, tunda sun fito fuskar su hili kowa ya gani, sun faɗi ba su faɗi ba ne, sun ce an kashe musu mutum da za su kashe mutum 120.
Kwarai. Kwarai.
Kenan mu nuna musu to mu kuma kun kashe mutum 120 za mu kashe muku mutum 500. Kuma mu aikata a aikace.
Gaskiya.
Ba wai magana ce ta baki ba, a'a, in kun ka yanke mutanen mu za mu yanke mutanen mu.
Gaskiya.
Duk inda Bafillace yake akwai Bahaushe, duk inda Bahaushe yake akwai Bafillace. To ku je ku yanke Hausa, mu kuma mu yanke muku naku.
Tabbas.
Kenan wannan abin mutanen mu sai sun ɗauki abin fa da muhimmanci sosai, wanda cewa akwai dokokin ai Amerika na cewa duk inda ɗan bature shi ke na Amerika ya shiga duniya, in an ka kama shi, Amerika su za su ɗauko sojawan su na komai da komai su je su ido waɗannan mutanen. Babu ruwan mai ƙasa da cewa akwai sojan ƙasar ba sojan ƙasar, su za su je su kwato mutumin. To nisa mu Hausawa ana taka mu, ana yanka mu, ana nuna cin kashin kaji, kuma sai mu rungume hannu mu ce a'a mu masu zaman lafiya ne.
Kwarai.
Zaman lafiyar misa?
Kwarai.
Ai kowace kabila tana son zaman lafiya, misa ake taka Hausawa kawai?
Na su fahimta.
Yau su an cika an isa a kashe Inyamuri ko a kashe Bayarbe ko a kashe wata kabila mu gani zaman lafiya idan za a yi shi? Ba za a yi shi ba.
Kwarai.
Misa sai Hausa ake taka ana yanka sai mu rungume hannu? Kenan tunda sun fito sun faɗa muku karara maganar da suke so, sun riga sun faɗi. Yanzu daga yau a hiddo doka, ni na san da tabbata ga matsalar za ta kare daga yau in an hiddo doka, Hausa suka hiddo doka cato mu duk inda an ka kashe mu da Bahaushe mu ma sai mun rama fa. Kuma aikatawa za mu yi, wallahi za ka iske wani kashe ya kare.
Kwarai.
Amma yau ko ni ne nake ganin ina zakkuwa kullum in mare ka kawai, sai dai kai min dariya, kai min murmushi, ka ƙyale ni. Gobe in dawo in mare ka, to jibin in kan mare, in kai mari guda, ni ma mari uku ko mari huɗu, wallahi za ka iske mutum ya ji tsoro ya razana ya Amma in dai ƙyale shi kake yi, wallahi kullum zai ga kuwa yi maka abin da shike so, tunda ta shike wannan matsoraci ne, ƙyale ne zai yi duk abin da zai yi, ƙyale shi zai yi.
Ba za ka dawo gobe ba.
Idan sai shi zaka shi tara wanda ya ga dama gaba gare ka, babu abin da za ka yi. Kenan ni wanga wurin gaskiya na ɗauki wannan laifin na maka kan mu Hausa, mun yi adda wannan saktin.
Tabbas.
Ni kusan kullum ina faɗi waɗanda ake ma barazana, ƴan gwagwarmaya irin ana yi mana barazana sosai, nace duk uban da ya yi min barazana cewa zai ƙara da dangina ko zai kashe ni, kafin kashe ni sai na ƙara da dangin, sai na kashe ka. Ko waye kai.
Tabbas. Tabbas.
Ko waye kai, in mutum ya ga dama daga yau ya fara yi min barazana kuma ya ga abin da zan aikata. Ya ga abin da zan aikata.
Gaskiya.
Ni ina da zafi, ina da tsanani, kuma ni ban fito gida ba na matsorata, kowa ya sani.
Yau in fito in faɗi tarihi na ne a Nijar, kowa ya san ni inda na fito. Tunda mutane ma in sun gani wani bi cewa suke idanun zaki gare ni. Kowa ya san da wannan.
Bismillah alaik.
Kenan abu ne wanda mu kama jikinmu. Ni babu wanda zan jin tsoron cewa ka fito kai min barazana a gaba gare ni kuma kai dibin ni in ƙyale ka. Kenan abu ne wanda ni wanga laifi ina ganin laifi ne na Hausawa, sakin jikinmu da tsoro ne za a ta ko da mina na yayi muna yawa. Mu hidda wannan abu. Yau mu hiddo doka a duniya ta duk inda an ka kama Bahaushe an ka kashe, bai ci ba bai sha ba, babu ruwanmu da waye ya kashe shi, in dai mun ka tabbatar da cewa ga kabilar ta kashe shi, kuma sai mun ɗauki fansa fa. Wannan abin shi ne zai kawo mafita. Kowa ya fito ya kare danginsu. Tunda su sun ce suna kare danginsu ne, me yasa mu babu kare danginmu? Me yasa mu in an ka kashe mu ƴan uwa ba mu ta mu je mu ɗauko fansar abin da an kai mana? Me yasa haka? Mu dai ne adda musulunci? Tambaya ta a nan, Hausawa kawai ne adda musulunci? In Hausawa kawai ne adda musulunci, me yasa duk kabila an kashe musu ƴan uwansu sai sun je sun ɗauko fansa? Me yasa Bahaushe bai da zuciyar zai je ya ɗauko fansa shi? Me yasa haka? Kenan wannan abin ba rayuwa ce ba. Yau rayuwa an baka ɗaukar fansa abin da an kai maka, kenan kullum an ce a yanka ka, kullum sai an karar da kai kenan. Wannan ni ban goyon bayan mai cewa yau ni an zaka an kashe min ɗan uwa in ja hannu in yi shiru, ko kuma in ja baki in yi shiru, ko kuma in kai wurin gwamnati. Ai da gwamnatin an ka kashe shi. Misa lokacin da gwamnatin an ka kashe shi gwamnati bai je ɗauki doka ba? Ai gwamnatin ya san su waye sun kai wannan aiki.
Ƙwarai.
Misa bai je ya ɗauko min fansa ko kuma ya je ya rama abin da an kai min? Misa haka? Amma sai a tattaushe ni a ce a'a, ba a ɗaukar doka a hannu, ba a waye, ba a waye. A'a, eh, ba a ɗaukar doka a hannu, amma in gwamnati bai iya tsare al'umma kuma gwamnati bai iya ɗaukar, ai waɗannan ƴan ta'addan da ke cikin daji ba, ai gwamnati bai san inda suke ba. Ya san inda suke, bai yi niyyar kama su kuma bai yi niyyar kawo ƙarshen ta'addanci. Kenan tunda bai yi niyyar kawo ƙarshen ta'addanci ba, me za a yi? Mu mu je mu ɗauko dokar ƴan uwanmu da ake kashewa. Wannan shine mafita. Amma wani laɓe-laɓe, wani kwana-kwana, wani munafici da muke sawa a rayuwarmu, wallahi wannan abin sai mun aje shi gefe. Sai mun aje shi gefe, sai mun aje shi gefe. Ai akwai lokacin da ake ta'addanci a yankin da na fito a Nijar da sauransu. Ni na fito na saki bidiyo kuma ni audio ka ni to ni daga yanzu duk uban da ya tsallaka yankin mu yayi ta'addanci yayi waye, za mu ɗauki mataki kuma za mu sayi matasa makamai, tunda gwamnati ya kasa tsare mu, za mu sayi matasa makamai. Ana nan Abuja da suka fito suka sa dokoki a wannan yankin. Me yasa ba su bari mu ma'aikata abin da muke kira za mu aikata? Da su bari ma'aikata su gani mana. Kenan abu ne wanda ina ganin wannan sakin jikin ko in ba mun kama jikin mu ba ne, mun ce duk inda mu sa dokar ta, duk inda Bahaushe yake a duniya an ka kashe shi, mun ka tabbatar da cewa ga kabila da ta kashe shi, to kowace irin kabila ce, magana ta gaskiya sai mun ji wannan kabilan mun ɗauko fansa, babu ruwanmu da wata kabila ce. Eh, babu ruwanmu da kowace kabila ce. Kenan abu ne wanda yana da kyawu Hausawa wannan sakacin, tunda Fulani sun fito sun ce su an kashe musu nasu sai sun rama. Kenan mu ma mu fito mu ce to mu ma an kashe mana namu sai mun rama. Muddin ba ga dokar Hausawa suka fiddo ba, to wallahi wallahi ba za a bar kashe Hausa ba har duniya, ba za a bar kashe su ba. Kenan Hausawa in muna tashi da kwana, mu tashi da kwana daga yau mu sa dokar ta, to Fulani tunda kun faɗa mana in mun kashe muku ƴan uwa sai kun kashe mu, to mu ma in kun kashe mu ƴan uwa sai mun kashe mun rama. Duk wanda Bafullaci an ka tabbatar da cewa Bafullaci ne ya kashe shi, a ji a ɗauko fansa a kashe a rama. Ba ma Bafullaci kawai ba, duk kabilar da ta kashe mu da ƴan uwan mu Hausawa, mu ma wannan kabilar sai mun ɗauko. In mutum guda sun kashe, mu je mu ɗauko mutum guda yadda sun kai mana mu kashe. In mutum biyu suka kashe, mu je mu ɗauko mutum biyu yadda sun kashe mu ma mu rama. Mu gani yadda wannan abin ba zai ƙare ba, wallahi zai ƙare. Amma ne sun kashe mana mutum guda mun ƙyale, sun kashe mana mutum biyu mun ƙyale. Kenan abin ci gaba ne zai ta yi, gobe zai sai ka iske an kashe mutum 100, an kashe mutum 500, an kashe mutum dubaye. Abin ya ci gaba kenan sai an ƙarar da Hausawa. Ni ban goyon bayan gaskiya a ce a ƙyale ba ɗauko fansa ba. Ina goyon bayan a je, tunda dai wannan ta'addancin da suke yi babu wanda an ka ci, babu wanda an ka takar. Yau a faɗa mana laifin da aka yi waɗannan mutane masu dafa iske ƙauye, ku ƙone ƙauyen, ku kashe ƴan garin, har da shanu kun ka iske kashe kuke, da raguna da awaki da tumakai duk kashe kuke yi. Wani laifi aka yi muku? Wai yi muku wannan laifin in ma yi muku. In gwamnati ne kuke faɗa da shi, ai kun san inda za ku same shi, ku je har fada shugaban ƙasa ku kama gwamnatin ku yanka in kuna so, ina ruwanmu da shi? Ina ruwan talaka da gwamnati? In kuna faɗa ku ce a'a, ai gwamnati ne bai ba ku hakkin ku, to ina ruwan gwamnati da hakkin ku? Talaka shi, talaka gwamnati shine take muku hakki ba talaka ba. Kenan talaka ina ruwan shi? Talaka bai da ruwa cikin wannan abubuwan. Kenan duk ɗan ta'addan da ke fakewa yana kashe talakawa ya ce a'a, gwamnati ne bai yi mai aiki ba, wannan ƙarya shi ke yi, azzalumi ne. In gwamnati ne abba yi ma aiki ba, ka je ka san inda za ka samu gwamnati. Ba talakawa, tunda talaka ɗan uwanka ne, in kai makiyayi ne, talaka manomi ne, yana neman abin da ya ci. In kai manomi ne, makiyayin ɗan uwanka ne, yana neman abin da ya ci. Kenan in ka je ka kashe makiyayi ko ka kashe manomi, kenan ka kashe ɗan uwanka talaka. Ba gwamnati ne kai ma hasara ba, kanka ne kai ma hasara.
Ba su da hujja, ba su da dalili, ƙarya ne, munafici ne kawai, munafici ne. Ina Hausawan suka tashi da kwana, ku ɗauki fansa abin da ake muku yanda suke ɗaukar fansa abin da aka musu, ku tashi da kwana. Musulunci ba akan Hausawa aka fara shi ba, akan Hausawa za a ƙare shi ba. Musulunci bai yiwu a ce mun duk duniya nan kowa musulunci. Larabawa ma da sun amso musulunci, su da kansu in an kashe musu ɗan uwa suka tashi ku ɗauki fansa. In ba ku da wannan labari ne, ku je ku bincika. Kwanaki a ƙasar Libya sun fara irin wannan kidnapping kin da ake a Najeriya. Ai su ƴan Libya da kansu suka tashi suka buga sandan mulki, suka ce to duk ɗan ƙasar da aka samu ya yi kidnapping ɗin ɗan ƙasar shi, misali ɗan Libya in ya sace ɗan Libya, an ka tabbatar da cewa tabbata ga ɗan gidan da ya sace wannan mutum, to gidan duka gaba ɗaya za a je a kashe. Haka su kawai suka ce duk gidan za a je duka kashe su za a yi. Wannan kowa ya ji wannan labarin lokacin. Tun lokacin nan akwai wuya yanzu da ke ka ji an ce maka yi wa Libya, ɗan Libya ya sace ɗan Libya, ba ka jin wannan abu. Misa su suka wannan dokar kuma an ka bari, an ka ci tsoro aka bari? Misa mu Afirka ba mu irin wannan dokar? Su misa kenan su mutane ne kenan? In haka ne, in an ce mana mu baƙaƙen mutane ba mutane ne ba, abin ya ba mu takaici, tunda ba mu iya yin doka ta mutane. Mu rinka yin doka ta mutane masu hankali, yanda Algeria ma sun sa wannan dokar. Algeria yau, ɗan Algeria in dai ka shiga ta'addanci ko ka shiga sai da ƙwaya, duk gidanku babu wanda zai shiga aikin gwamnati. Wannan doka ce, babu wanda za a ba aikin gwamnati. Mun san da wannan ko muna bincike. Me yasa mu Afirka, yau Afirka sai ka iske ɗan ta'adda wai shine abin jinjina ma aikin gwamnati ma, sai a ce a'a, ɗan ta'adda ne, tunda ya tuba yanzu ya bar kashe mutane, a zo a bashi minister ko a sa shi siyasa ko a yi maye, shine zaka iske an bashi gidaje, an bashi motoci, an bashi kamfanuka, saboda wannan ya kasance mutum ne mai haɗari. Alhali duk ƙasashe babu inda za a yarda da ɗan ta'adda. In dai mutum ka taɓa kisa, ba a yarda da kai, kashe kama ake yi sauran ƙasashe. Misa Afirka ake raga musu? Kina abu ne wanda mu ne da kanmu ba mu son ta'addanci ya ƙare, tunda ba a yin hukunci daidai da yadda ake yin hukunci da wanda ya taɓa kisa. Ai cikin Alƙur'ani ya zo da cewa duk barawo in ya saci abin da ba nashi ba a yanke mai hannu, in ya ƙara a yanke mai kafa. Wannan shaida ce da za ta nuna cewa in ya shigo a wuri a san da barawo. In mutum kuma ya taɓa kashe, yanda ya kashe rai ne ya kashe, shi ma rai gare shi a kashe shi. Nisa aka kawo wannan tsarin cewa rai gare in ka kashe rai kai ma kashe ne za a yi, dan saboda a samu zaman lafiya. Misa Afirka ba mu wannan tsarin? Misa haka? Kuma in mun yi magana kullum sai mu ce a ai mu musulmai ne, ai mu musulmai ne, ai mu musulmai ne. Wannan musulunci ne ya zo da wannan sakacin da muke yi? Ina ne? A faɗa mana cikin Qur'ani, a ba mu abin ga, a ba mu aya ko hadisi inda a Qur'ani ya zo mana da waɗannan abubuwa, a faɗa mu. Mu ba mu sani ba kuma ba mu gani ba. Ai a shekarar jiya ma na tako ga gidan nake zance da suke cewa Usman Dan Fodiyo jihadi ne da sauransu. Na faɗa musu cikin jihadi, wani irin jihadi ne yayi Annabi Muhammad, wani irin yayi wannan jihadi Annabi Muhammad? Ai akwai Kiristoci lokacin nan da kafirai da komai, in ba su taɓa shi ko ba su taɓa ƴan uwan shi bai zakkuwa ya kawo musu yaƙi. Kawai sai a zai ya ƙyale su, tunda ba su shiga hanyar shi ba, bai shiga hanyar su. To misa yanzu wanga ta'addancin da ake yi, Usman Dan Fodiyo da zaka kashe mutane, ya tada garuruwa, ya ƙone sarakunan mutane, ya kashe su, ya ce jihadi shi ke? Wani irin jihadi ne? Wani irin jihadi ne? A faɗa mana jihadin akwai cikin Qur'ani irin wanda ya ko babu shi? Babu, babu wannan jihadin. Kenan wannan kawai jahilci ne da kahirci ya zaka yi yaɗa a ƙasashen, kuma wannan abu ne wanda ba mu yarda da shi ba. Ai akwai magana da ake cewa ai an Fulani sun ƙwace masarautu na Hausawa da sauransu. Ina ganin ni wannan abun dan ba wajena ne ya faru ko kuma yankin da sauransu. Bai yiwuwa yau ka zaka rana tsaka, ina da tarihin masarauta ta, na san abin da ya faru. Ka zaka ka zama sarki na kuma wai in ce in ma biyayya in yadda da kai, wannan bai taso ba. Duk inda kaga an ce yau wata kabila ta ƙwace masarauta kuma an yarda da wannan kabilar, to wallahi mutanen garin su suka so wannan mutumin ya ci gaba da mulki. In ba su so ba, wallahi babu yanda za shi. Ai akwai tarihin masarautu waɗanda an ka ƙwace, waɗanda asalin su na Hausawa ne, an ƙwace su. Yau Hausawa sa su maido da waɗannan masarautun, wallahi abu ne cikin sauƙi waɗannan masarautun za su dawo hannun Hausawa. Amma ni sai in ga sakacin mu na Hausawa ya sa da munafici da rashin haɗin kai da kwanaki lokacin shekarun baya ba mu da shi. Amma waɗannan shekarun mun fara fahimta dole sai mun haɗa kanmu. To ya kamata waɗannan masarautu cikin sauƙi za a maido su. Akwai tarihi, kowa ya san tarihin masarautar shi. Kenan in ka san sarkin da ke mulki bai da jinin wannan sarauta, ai akwai wanda za a cinye shi a sauke shi, ko masu jinin sarauta waɗanda adda gado a aza sama wannan kujerar ci gaba da mulki. Misa ba mu yi? Misa haka ba mu yi? Yau bai yiwuwa ka kashe min kaka, kuma na san da wannan sarauta baka gade ta ba, baka cancanta ba, kuma yau in ƙyale ka ci gaba da mulki na, bai yiwuwa, bai yiwuwa, bai yiwuwa, bai yiwuwa ne. Ina ƴan uwa, muna tashi da kwana, wallahi mu fidda wannan tsoron da ke cikin zuciyar mu, tashi da kwana. In ba mu tashi da kwana, to mu zauna a karar da mu. Ina godiya ƴan uwa da lokacin da kuka bani, insha Allah ne muku fata alkhairi.
Gaskiya mu ne muke godiya, kuma godiya marar iyaka, kuma a abin da ka faɗa ɗin nan.
Ina so in ɗora wannan hujja, ka san mu duk abin da za mu yi a matsayinmu na Hausawa sai mun saka hujja, saboda duk wanda zai ji ya san maganar da kake faɗa daga bakin su Fulanin suka faɗa, kuma abin da kake faɗa ‘yan uwanka Hausawa cewar mu tashi. Kuma akwai malamai wanda sun yi wannan kiran kafin kai kanka yaro ƙarami kai wannan kiran. Ga abin da Bafulatanin ya faɗa.
Kizara, barayi sun zo gaje Kizara sun kai sa yan fashi ne sun kaje Kizara. To ƙarya ne, ba yan fashi ba ne. Mu mun kaje kuma ba mu yi fashi ba, kuma mu sudin ne. Mu ba zauro muke ake mu sudin ne, mu sudin ne. Ko ba gaskiya ba? A radun Allah duk inda aka kashe bahilla ke guda, kowane gari ne wani sai mun kashe Hausawa 120.
Duk ba duk akan bahillace guda ba.
Kowane ne ne, kowane ne ne an.
Kowaye ya kashe Bafulatani, kowaye inda an kashe Bafulatani, su kuma za su kashe Hausawa 120.
Ba haka na taso cikin
Hausawa, maganan nan da nake so in tayar da ku, ana muku allurar bacci, ana ce da Bahaushe da Bafulatani an zama hanta da jini. Wannan magana ake faɗa muku, ana wawantar da ku. Tuni muke ce kowa ya nemi bindiga. Ni da kuke jin magana ta, wallahi tallahi kafin wannan gwagwarmayar he ne awa guda a min gyaran farcen hannu, awa guda a min gyaran farcen ƙafa. Amma gwagwarmayar nan ta saka yanda ka san hannun namiji haka hannuna yake. In farata na sun tsawo na sa wannan abin yankan na yanke in ci gaba da tafiya. Albasa ba na so na yanka. Yau ni ce nake da bindiga da alburusai. Ɗan ƙaramin dai yaƙi yanzu a ce za a yi shi, za a ɗaya ana murza da ni kafin alburusai na ya ƙare a gidan nan. Jan hankalin da nake wa 'ya'yan Hausawa, ku koyi bindiga, kuma ku sai bindiga, ku kare kanku. Watannin baya na sha fitowa nake ce muku, duk inda kuka ji an kama Bahaushe an kashe, duk Bafulatani da ke kusa da shi da ku, ku kashe shi. Saboda wancan ɗan uwan namu da aka kashe, laifinsa ɗaya ne kawai, Allah ya halicce shi Bahaushe. To shi ma wannan Bafulatanin, shi ma laifinsa ɗaya ne, Allah ya halicce shi Bafulatani. Ka ji an kashe Bahaushe a Zamfara, kai da kake Kano, Fulani suke kusa da kai, kama in biyu aka kashe ku kashe biyu. Wa'yancan su ma da suke zuwa ai kashewa suke tafiya, kuma ku kashe ku tafi. Kuma duk Bahaushe sai ya sa a ƙwaƙwalwarsa, a zuciyarsa, ba shi da miki sai Bafulatani. Zance da ake cewa an yi auratayya, an zama hanta da jini, babu wata ƙabila a duniya biyu ta taɓa zama ɗaya. Rena muku hankali aka yi, abin da aka yi ne a Murtaniya ake so a maimaita shi. Tarihinku ake so a goge, al'adunku ake so a ruguje, ƙabilarku ake so a shafe a doron ƙasa. Haka suka yi a Murtaniya, sun ga sun ci lalai, a Najeriya ba za su iya ba. Hausawa, ku daina auren matan Fulani, ku daina auren matan Fulani, ku daina auren matan Fulani, wanda ya aura kuma isaki. Duk wanda zai ce muku da Bahaushe da Bafulatani ɗaya ne, wai dan Bafulatani baya jin harshensa ya zama Bahaushe, ya kamata ku san a'a. Dole sai mun yaƙi Fulani, sai fa mun yi fito na fito da Fulani. Duk wanda zai ji magana ta, in namiji ne, in baka da bindiga ka je ka sayi bindiga ka kare kanka, ka kare dukiyarka, ka kare garinku. Mata waɗanda ba ku tsufa ba, da masu shekaru na, da na ƙasa da ni, da na sama da ni, ba ku ga ta zama ba, ku sai bindigu da alburusai a koya muku ku iya riƙe bindiga. Ko mun so ko ba mu so fa, sai mun yi gaba da gaba da mu da Fulani, sai an yi yaƙi, sai an zubar da jini. Abin da aka karɓa da jini, da jini ake karɓo shi. Sun kashe kakanninmu, sun kashe iyayenmu, sun kashe sarakunanmu, sun kashe malamanmu. Me muke tsumai mu ɗin yanzu? Bafulatani komai rashin jin fulatancinsa ba zai taɓa zama Bahaushe ba. Ga hujjata.
Koya ba haka na taso cikin Hausawa, amma fa ni ba Bahaushe ba ne. Fulatani ne. Bafulatani ko ba abin da ya haɗa shi da Bahaushe.
Wannan ya isa izina. To su Fulanin ƙaƙa ma suke kallon Hausawan tukunna? Me tsakanin Bahaushe da Bafulatani?
Yaushe kake tunanin Bahaushe da Bafulatani za su zauna inuwa ɗaya? Ka je ka binciki tarihin Bahaushe da Bafulatani. Abokan gaba ne, abokan gaba na gidi.
To zaman me kake?
Zaman me kake da sai har an ce maka ka nemi makami ka nufi maƙiyinka? Waɗanda suka ɗaura wannan gindin ta'addancin ga su.
Saboda haka bala'i na nan tafe gare ku. Murtala Bello zai saki abubuwa. Wallahi abin da ya hana in buɗe ta shine jami'an tsaro. Taimaka ma jami'an tsaro game da wasu abubuwa. Ni ina da'awa, ina cewa duk wanda ya ce da gwamnan Sokoto da gwamnan Zamfara ba su da hannu da ta'addanci, to ya kama Murtala Bello ya kai shi kotu. Saboda haka ai ba abubuwan bakin ciki na don mu abin da muka mamaki, ta yaya gwamnatin tarayya za ta ƙyale gwamnatin Sokoto da gwamnatin Zamfara ana kashin mutane, an ba 'yan ta'adda mafaka? Kuma ga mu mun yi ta magana. Kamata wallahi duk mai irin maganganun da muka yi a neme shi ya kawo hujja ingantatta. In bai kawo ba, a taka mai birki, saboda kawo wani ya koma wani kasa. Saboda haka baki na buɗe, gwamna Dodo ɗan ta'adda na, gwamnan Sokoto ɗan ta'adda na. Ina magana da al'ummar jihar Sokoto, wallahi kowa ya sai bindiga. Wallahi ina yi muku rantsuwa da Allah, halin da muke jihar Sokoto yanzu, bindiga ta yi muhimmanci sama da motar shiga. Duk wanda adda jari ga hannu ne, wallahi da ya sai motar shiga gara ya sai bindiga. Wani mi zai ce ma dokar Najeriya ta hana, ba ta yadda ba? Sai mu tambaya su 'yan ta'addar da ka zuwa suna kashe mu, ba su lasin na sayan bindiga? In dai gwamnatin Najeriya ba ta iya hana a shigo da bindiga, a so bindiga da Libya, a tsallako da ita a shigo.
Hausawa, ina so kowanne yaro ko yarinya ko saurayi ko budurwa ko mace wacce ƙarfinta za ta iya riƙe bindiga, ku sai bindigu. Kun ga mu da Fulani sai an yi yaƙi. Fulani tuni suna shirin yaƙi, mu ne suke yaudarar mu, suna yaƙar mu ta ko'ina. Fulani suna yaƙar mu a addinin mu, suna yaƙar mu a tarihin mu, suna yaƙar mu a tattalin arzikin mu, suna yaƙar mu a rayukan mu, suna yaƙar mu a garuruwan mu. Hausawa, mu cire wannan ta'addanci, mu ɗaga shi mu gan shi. Mu san wannan ƙiyayya ce ta shekara 200. Ɗan Fodiyo ya kashe iyayenmu. Ɗan Fodiyo ya kashe kakanninmu. Ɗan Fodiyo ya kashe malamanmu. Ɗan Fodiyo ya kashe sarakunanmu. Sarki Muhammadu Rumfa, afwan, Sarki Muhammadu Alwali, afwan. A ƙauyensu yana bacci a birin-birin. Aka farmar yana bacci, aka ɗauki masu aka yi kacaccakawa a naman jikinsa, sai da naman jikinsa i daga-daga aka sa takobi aka filla kansa. Laifinsa ɗaya ne, sarki ne, mahaddacin Ƙur'ani ne. Sarki Muhammadu Makau hari aka kai masa a masallacin Idi, da aka ga ba zai yaƙu a cikin gari ba irin yaudarar ta Fulani, sai da aka bari da babbar sallah an tafi masallacin Idi aka far masa. A wannan guri aka yi ka daddatsa 'ya'yan Hausawa. Mutum ya kai goshi ƙar suka far musu, sai dai mutum gangan jiki ta faɗi tija kai yayi gabar. Aka yi gunduwa gunduwa da ƙananan yara da tsofaffi. Masallacin Idi madadin turare da ƙarshen turaren wuta sai ya zama ƙarnin jini, ya zama gurin kamar abbatuwa. Wannan jinin kakanninku ne. Har iya ina za mu tsaya? Yaushe Hausawa za ku tashi ku nemi bindiga? Dole ne fa sai mun tunkari Fulani. Babu shakku gwamnati tana daidai gwargwadonta, amma ka nemi bindiga ka kare kanka ya zama wajibi. Malamai suna jan hankalinmu, suna faɗa mana.
Mu da bala'i nan. Don haka ku tai ku samu bindigogi. Su da sun ka samu gwamnati ta ba su, to kuma gwamnati ba ta ba ku. Tai inda sun ka samu ku samu naku. A zo a yi faha ko faha shege ya fasa. Wallahi in sun san kuna da bindigogi ba shigowa garin. Duk garin da sun ka san akwai ba su shiga. Ku bincika ku jiya. Don haka ku tai inda sun ka samu kuma ku samu naku. Da sun shigo a tsaya ku nemi taimakon Allah a yi wanda za a yi. Ya fi a zanna ana mutane wanga wulakanci. Ƙasar ku kun koma 'yan gudun hijira cikin ƙasar ku. Don haka ya kamata mutane su san ciwon kansu.
A gaskiya wannan tambaya ce ta ban mamaki. Mutum a ƙasarsa ya zama ɗan gudun hijira. A cikin ƙasarmu mu zama 'yan gudun hijira. Hausawa, wannan wacce kuke jin muryar ta, da kun san gaskiya ta, Da duk wani namiji yau bai kwana ba da bindiga a hannunsa. Garinmu ba ɓoyayye ba ne, ina faɗa ina da faɗa. Idan ana aje shagwaɓaɓɓun mata a duniya guda 10, to idan akwai tara zan zama ta 10, ba na so in ce ni ce ta ɗaya. Ba shagwaɓar da ban ga ba, ba ƙaunar daga ban ga ba, sawa'an da gurin mahaifina ko da gurin mai gidana. Amma yau duk wannan abin ya kau. Ba na baccin kirki. Kuma time to time sai na fita waje na yi gwaji na bindiga. Duk ɗan da ya wuce shekara 16, to ku ba shi bindiga. Ku ba 'ya'yanku bindigogi. Komai daren daɗewa sai mun kori Fulani daga ƙasar Hausa. Ƙarya da suke mana da sunan addini, ba Fulatani ba shi da addini, ba Fulatani addininsa Fulatanci. Tarihi da Fulani suka ƙirƙiro na ƙarya, na Bayajidda, na Hausa bakwai, na Banza bakwai. Wannan tarihin ba za mu ruguje shi mu rushe shi ba sai mun kori Fulani daga ƙasar Hausa, kuma za mu iya. Ina so in ja hankalinku 'ya'yan Hausawa. Daular Andalus shekara 800 ta yi da 'yan ƙasar suka ta suka haɗa kai, yau ta zama tarihi. Zan dawo ba Najeriya sai na bi ta Spain. Daular Andalus irin abin da ta shimfiɗa yau babu ita, babu alamarta. Zanzibar babu ita, babu alamarta. Turkiya da ta mallaki ƙasashen Laraba da ƙasashen Turawa yau babu ita. Su wane ne Fulani? A cikin awa 12 za mu iya korar Fulani duk inda suke a ƙasar Hausa. Sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Ƙasar nan gaba ɗaya in muka yi haka mun ceto 'yan ƙasar nan, mun ceto Yarabawa, mun ceto Ibo, mun ceto 'yan Middle Belt, domin mu kullum zaman lafiyar ƙasar nan a hannun Allah yake, kuma a hannun mu Hausawa yake. Fulani sun raba mu da 'yan uwanmu, sun cusa mana ƙiyayyar mutanen da ba maƙiyanmu ba ne. Duk inda Bahaushe yake ina so ka sani, ɗan ƙabilar Ibo ba maƙiyinmu ba ne, masoyinmu ne. Bayarabe masoyinmu ne. 'Yan Middle Belt ba maƙiyanmu ba ne, masoyanmu ne. Babu wani Kirista a ƙasar nan da ya ci mutuncin Bahaushe ya ƙasƙanta shi ya wulaƙanta shi. Ku sani Kiristoci ba maƙiyanmu ba ne, maƙiyanmu na gaskiya su ne Fulani. Bahaushe ba za ka sami 'yancin kanka ba sai a ran da ka tabbatar cewar Fulatani maƙiyinka ne kuma za ka kore shi. Fulani ba 'yan Najeriya ba ne. Shekara 200 suka yi, lokacin korarsu ta zo a ƙasar nan. Dole sai mun kori Fulani kuma dole sai mun imani. Duk wanda ya auri Bafulatana ya sake shi, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, Fulani he sun bar ƙasar Hausa, da gaske nake yi. Kuma duk wanda ya auri Bafulatana ya sake ta, in bai sake ta ba wallahi idan abu ita so wallahi da kai da matar duk za mu haɗa mu shafi ku. Ba za mu bari a gurɓata jinin mu ba. Wasu tsiraru ɗan iska sun yi auratayya da waɗannan gypsy ɗin. To da ku da 'ya'yanku ku san yadda za ku yi da su. Ai dabbanci ne. Shugaban Mali matarsa Bafulatana ce, da 'ya'ya da komai. Da iga ana so a shafa ƙabilarsa a doron ƙasa, ita shi iya fatattaka su da te magana mai iyi. Da matar da 'ya'yan halakar da su iyi. To haka babu shakku duk mutumin da ya auri Bafulatana ya sake ta. Muna da ƙabilu daban-daban a ƙasar nan. Muna da indigenous ɗinmu a ƙasar nan. Ƙabilun da muke da su a ƙasar nan a duk duniya babu wata ƙabila mai yawan ƙabilunmu na Najeriya. Ko 'yan Ibo da kuke ji suna zancen Biafra, azaba da ƙasƙanci da wulaƙanci da cin zali da aka yi musu i jawo wannan. 'Yan Ibo masoyanmu ne, Yarbawa masoyanmu ne, 'yan Middle Belt masoyanmu ne. A ƙasar nan ba wata ƙabila da ba ta son mu, kowa yana ƙaunar mu, kowa yana son mu. To lokaci ya zo da za mu ceci al'ummar mu, mu ceci 'yan Najeriya gaba ɗaya. Korar Fulani a ƙasar nan shine ci gaban ƙasar nan, shine zaman lafiyar mu, shine kwanciyar hankalin 'yan ƙasar nan mu sami ilimi. 'Ya'yanmu an mai da su almajirai ta ƙarfi da yaji, kuma suna iban dukiya, suna iban 'yan suna kaiwa ƙasashen waje suna yin karatu. Kuma a makarantunmu a nan a Najeriya an rufe, an hana malaman su je su karantar, in sun karantar ba a ba salary ɗinsu. Har iya ina za mu nannaɗe hannu ana jahiltar da 'ya'yanmu? Mu ba da mu gaji bara ba. A al'adar Bahaushe baya yin bara. Mu 'ya'yan Hausawa tantagarya mun san tarihinmu. A ƙasar Hausa ba a bara, ba a san bara ba sai da Fulani suka zo su. Don haka wannan lokaci ne Da duk Bahaushen da zai ji muryata, ka je ka sai bindiga. Ka sai bindiga, ka saki Bafulatana. Kuma wallahi duk inda ka ji an kashe Bahaushe ɗaya, duk Bafulatani da ke kusa da kai ka kashe shi. Harbe shege. A Zamfara an kashe kai, a Kano kashe. A Katsina an kashe kai, a Zaria kashe. A Kebbi an kashe kai, a Jigawa kashe. Wannan ita ce mafita. Domin muddin muka zuba ido, so ake a ƙare mu. Al'ummar mu ake so a goge tarihinta. Lokaci ya yi na kowanne Bahaushe ya je ya sai bindiga ya kare kansa.
Mu je ga karatu. Don ku ta zuwa biɗan makamai. Ba wai magana a nan ba, ku ta zuwa biɗan makamai. Ku ta kowa wanda duk an da halin sayan bindiga ya sau bindiga. Ku te ku sau bindigogi. Duk makamin da kun ka san kuna iya mallaka, ku te ku mallake su. Bai yi ma'ana katon banza ya sallama ba cikin gida ya tsaye da matarka kana kallo ba, ko ya ɗauke ka shi ƙato kai shi da tsoyu kai da tsoyu ya sa ka gaba. Don yawan wani tsoyunka. Ka san mace. Don ku te ku biɗi bindigogi, bindigogi, gwamnati ta ba su bindigogi, su ba su bindigogi. Kuma ku te ku biɗi naku. Ya ku biɗi bindigogi. Tare da makamai kowane iri. Sannan da an ji rigima a fito gaba ɗaya, ba su iya kashe mutane gaba ɗaya. Da an ji rigima ga makwabta a hito. A yi kiran sallah, ba magana kiran, a yi ko kuwa ma aka yi, a hito gaba ɗaya. Bai dace mutane su lalata kansu suna ana musu wannan wulakanci ba. Sai iskan mutane suna mutane wulakanci.
Ina fata wannan kira da muka yi za ku ji. Fulani, abu ɗaya nake so in faɗa muku. A tarihin ƙasar Hausa, ku je ku tambayi kakanninku, mace ba taɓa sadaukar da kanta ta fito ta ce za ta yi abu ba ta yi ba. Wallahi, tallahi, billahi lazi la ilaha illa huwa, sai na yi jagorancin fitar da ku daga ƙasar nan. Wallahi tallahi, kun ji na rantse. Za ku bar ƙasar nan a ƙasƙance, a wulaƙance. Amma kafin ku bar ƙasar, wallahi sai mun ɗau fansa. Duk ɗan da kuka mai da shi maraya, sai mun mai da ‘'ya'yayenku marayu. Duk uwar da kuka ƙona zuciyarta, kuka yanka ‘ya'yanta a gabanta, sai mun ƙona zuciyar iyayenku. Duk uban da kuka ƙasƙanta, kuka wulaƙanta, kuka raba shi da matarsa da ‘ya'yansa, sai mun muku izatile abin da kuka yi. Na ji kuna ta faman cece ku ce, cewar maza wai sun bar mata suna jagorancinsu. Kash, rashin sanin tarihi ne. Ni ba 'yar jinin sarauta ba ce, amma ni na gaji gwagwarmaya. Ni jikar Alcida ɗan Baushe ne, Baushe ɗan Jarmai, Jarmai ɗan Kututtule, Kututtule ɗan Ganji. Daga wannan tsatson na fito. Kakana a Haɗeja aka yanka shi a yaƙin da aka yi tsakanin Fulani da Hausawa. Ɗan uwan uwata, uwa ɗaya uba ɗaya, Sardauna ya halakar da shi, har yanzu ba mu san kabarinsa ba. Yana ɗaya daga cikin wanda suka ƙirƙiro gwagwarmayar da za a hamɓare sarakunan Hausa a kore, sarakunan Fulani a kore su, a ɗauko Hausawa a saka. Kwazan ɗina wanda da ubansa da nawa, ko kuma wanda shi ne ma maɗaurin aure na kawai ubansa. Shekara 2 da ta wuce ya ci takarar sanata, aka sa masa poison a abinci aka kashe shi. Anya, wacce kuke wannan maganar, kun san ko wace ce. Na faɗa muku ni jinin Alcida ce, ɗan Baushe, Baushe ɗan Ganji. Ba mu gaji tsoro ba. Tun kafin a haife ni, Fulani kuke yaƙar gidanmu. Kuma ga wani ikon Allah, ni ce ƙarshen haihuwa a gidan. A dai 'ya'ya, ni ce ƙarshen haihuwa, daga ni ba a daɗa haihuwa ba. Gashi kuma Allah ne ya rubutawa zan yi jagorancin ruguza ku da rusa ku a ƙasar. Sai dai ku yi haƙuri, lokaci ne, wannan abin zai tabbata bi iznillah. Na gode matasa,